Labari da dumi-duminsa, masu sauraro, daga bakin wannan fitaccen darakta Aminu Saira. A gasken bayani yana ci gaba da bayani da cewa bayan ƙarshen wannan wata mai albarka, watan azumi kenan, in Allah sa da ci gaba da suke muku wannan fitaccen fim mai suna Labari Na. A gaskiya kuma yana nuna godiya da 'yan kallo gaba ɗaya yadda kuke ba shi haɗin kai a game da wannan shirin fim na Labari Na. Kuma a gaskiya yadda yake kan ci gaba da wallafawa, in Allah ya da shirin fim Labari Na da za a dawo shi ya fi ma na da kyau gaba ɗaya, duba da yadda an kayato muku wasu abubuwa daban-daban wadda gaskiya ya bambanta ma da abubuwan da aka yi a baya. Kuma a gaskiya dai wannan fitaccen darakto, duk da cewa a gaskiya masana'antar Kano ana furtawa da cewa babu intelligent director irin sa, kuma a gaskiya Aminu Saira mutum ne mai amfani da ƙwaƙwalwa. To kuma kamar yadda wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Maryam a cikin shirin fim Labari Na, yadda ita mace kan ci gaba da wallafawa da kuma nuna godiya a yadda kamar dai masoya gaba ɗaya suke bibiyar ta da cewa yaushe da dawo shirin fim Labari Na, kuma yadda take kan ci gaba da bayyanawa shirin fim Labari Na gaba ɗaya nauyinsa yana daga hannun babban darakta Aminu Saira ne. Kamar yadda wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna Mai Nasara a cikin shirin fim Labari Na, yatan wanda ya aure Maryam a cikin shirin fim Labari Na, shi ma yadda ke kan ci gaba da nuna godiyan kamar haka, kuma yadda ke kan ci gaba da cewa 'yan kallo in Allah ya su kwantar da hankalinsu da ci gaba da suke musu labari na kamar yadda suka saba gari a cikin YouTube channel mai suna Aminu Saira. To don haka masu sauraro, don Allah nan da ku dakace mu, in dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, don Allah da mu ci gaba, don Allah da mu so da ku saya ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode, domin za ku ɗau muku cikakkun rahotannin.